Wato abin da zai baka mamaki, mutanen Nijar tsakani ga Allah sun samu wani taimako daga Ubangiji. Taimako ne daga Allah. Allah bai yi su da ruwa ba. Mutanen Nijar, ana ganewa? Nijar, makwabtanmu na Nijar, mafi yawan aikin da za a ba da kuɗi ba sa jin nauyin yinsa, kuma ko ina za a yi. Kai an sha samun malamai daga Najeriya masu kuɗin Nijar su biya musu aikin haji. Malamai daga Najeriya an sha a samu ana aikin masallaci a Najeriya a aiko kuɗi daga Nijar. Wannan Nijar da kake gani, duk wanda ya taɓa zuwa wa'azi Nijar to zai gaya maka karamci na mutanen Nijar. Ana ganewa ai, ka je wa'azi Nijar ka gani, ba yunwa, ba ƙishirwa, ba wahala, ga mutunta mutane tun daga jami'an tsaro har abin da ya shafi jama'a. Malam, mutane suna ganin darajar ku, suna girmama ku, suna ba ku daraja. Mutanen Nijar, da kaga waninka yayi abun kirki, yi ƙoƙari kai koyi da shi. An gane ai, a dai ɓangaren ba addini dukiya da tsayawa a yi aiki kafaɗa da kafaɗa, to mutanen Nijar sun cancanta a koyi da su. Ana gane wannan ai. A ce ka sauke malamai guda 5 a gidanka, ana wa'azi a Nijar, ka sauke malamai 5 a gidanka, to abincin da za a kawo malaman kai ma ya ka samu. Kai ka sauke su, amma kafin ka kawo abinci wani ya riga ka kawo abinci. Jama'a muna gane wannan. Kuma abinci kala-kala, mai nama sosai. To kaji, yawa, to kaji, muna Najeriya muna cewa Nijar akwai yunwa, ka je wa'azi ka gani sai ka ga ashe kai ne mai yunwacin. Ana ganewa ai, haka suke. To da haka idan mutum ya aikin alkhairi ya jama'a, ayi koyi da shi. Wannan abin da ake mana magana, a ce za a yi da'awa masu kuɗi su ƙi ba da kuɗinsu, da'awar ba ta tagomashi, ba ta tasiri. Ana ganewa? Daga cikin abin da ya kawo wa da'awa tarnaƙi a Najeriya, hada rowan mawadata.
Na je wa'azi Nijar, na sha faɗa ina maimaitawa. Na ga yadda suke rayuwa, yadda suke morewa rayuwarsu. A haka ɗin ana ganin Najeriya ta fi su. Amma wallahi ina gaya maka, ɗan Nijar, a faɗa nake yanzu duniya kowa yana ji. Da wahala malam ɗan Nijar ya ci abinci babu nama a ciki. Nama suke ci na fitar hankali. Su ba san su abinci ba nama ba, amma ku yanzu duk kabbaran nan da kuke yi, mafi rinjayen ku ba wanda ya ci nama yau da safe. Saboda me? Talauci.
Akwai bambanci tsakanin mutanen Nijar da nan. A diyawan da muke a Nijar ban taɓa zuwa ƙofar gidan wani mai kuɗi ba ko wani mai sarauta na ga mutane na fadanci a ƙofar gidan. Ba sa yi wallahi. Wallahi ba ƙofar gidan sarkin, ni dai a yawo na a Nijar da na je ƙofar gidan wani mai arziki na ga mutane sun taru a ƙofar gidan ana mai fadanci. Sannan ban je gidan wani mai sarauta ba a Nijar da na ga mutane sun taru a ƙofar gidan ana maiwa fadanci. Sai mu nan duk mai kuɗin da ka sani sai dai in bai bayarwa ya shafa ma idansa toka, to shine kuma nan zai sha zagi ko mutane za su yi ta fatan Allah ya kawo bala'i ya faɗa. Ba haka ba ne? Sannan kuma mutanen mun sun tashi wani lokaci ba abin da za su yi sai aibanta mutanen Nijar. Wala cikin abin da na fahimta, wallahu a'lam, ina ganin kamar sun fi mu qana'a, wadata ta zuci. Sannan kuma ina faɗa bi kulli saraha, kuɗin da muke samu don mu yi aikin addini fa 70 cikin 100 mutanen Nijar nake ba mu gudunmawa. Wallahi abin da muke samu bai wuce 30 cikin 100 ba a Najeriya. Da Allah kuma suwaye suka fi arziki? To su mutanen Najeriya kuɗinsu ba na aikin addini ba ne. Amma duk wani fasadi, wata ɓanna in ta taso, to nan ne su kuma wa fi zalika falyatanafasul mutanafisuna. A nan ne za su dinga tsere. Ni dai gaskiya a yawo na a Nijar ban gani ba. Ban taɓa zuwa, kuma mun kai ziyara gidajen masu arziki da dama a Nijar, amma la ban taɓa zuwa ƙofar gidan wani ba na ga mutane sun taru an zo mai fadanci. Amma yanzu ku duba ku ga yadda mutane suka mayar da gidajen mu, sai ka ce gidajen 'yan siyasa.
Wani zai iya zuwa maka tun safe ya zauna har yamma yana jira, yadda ka san ajiya ya baka, kawai ya zo zai karɓa kayan shi ne wallahi. Wallahi dole sai ka fito ka sallame shi, ka gani. To in haka nan musulunci, sahabban da suka rayu a jahiliya, shi yasa sai na Umar ya ce idza nasha'a fil islam man la ya'rifu al jahiliya. Saboda su da suka rayu a jahiliya, ko da mutum ya taso ya ga gunki guda 360 adadin kwanakin shekara a ɗakin Ka'aba, wannan in an bauta mai a bashi haƙuri a ce ya jira sai shekara mai zuwa.
Shekaran jiya wata munasaba ta kama na yi magana akan mutanen Nijar. Nijar ɗin da mutane suka sani a da ba ita bace a yanzu. Kuma wallahi akwai propaganda na turawan yamma akan Nijar. Saboda kaso 100 na mutanen Nijar, 98 ɗinsu musulmi ne. Sai ake taɓata ƙasar, ake kallon a'a ƙasa ce matalauciya. Na je shekara 2019, na taɓa shiga sau biyu wa'azin ƙasa. To kaga tun da ƙasa ce za ka shiga Asabar ai wa'azi da daddare, Lahadi ka fito, kaga ba za ka iya sanin me ke tafiya a ƙasar ba. Amma wancan karan shekara ta 2019 da na je, kwana na kusan 30 a Nijar kafin in fito. Na yi kwana 20 da wani abu a cikin Yamai, na zo cikin garin Gaya na yi abin nan. Abin da zai baku mamaki shine yanzu muna magana da wani babban mutum cikinsu mai kuɗi, ya ce min wallahi ya yi mamaki da yana da abokanai a Najeriya manyan masu hali. Ya ce in yana tambaye su kun san malam wani, sai su ce ba su sani ba. Na ce to yaushe za su san su 'yan iska ba su da lokacin addini, daga neman kuɗi in kaga sun yi kyauta sai 'yan matansu sai fasadi sai baɗala. An fahimta yi. Amma har yanzu ɗan Najeriya kullum tuciyar yake yana da arziki, amma arziki mara amfani. Haka yanzu rayuwa a Nijar wallahi ya fi tabbas akan rayuwa a Najeriya. Saboda a inda na zauna na ga ba sa sa magi a miya. Na tambaya na ce me yasa? Sai suka ce min saboda suna da wadatar nama. Nama kuma ana sa shi ne, magi ana sa shi a miya ne don mentewa ta zaƙi. To suna da wadataccen naman da ba su da buƙatar magi a miya. Mu kuma fa eh ka gani yanayin tsaron Nijar ya fi na Najeriya. An fara harkar kidnapping a can ɗaya, biyu, uku, dole aka bari, saboda in dai kidnappers ɗin za su buga waya su ce a kawo kuɗi, to sai an kama su. Kaga rayuwa mai ake so na farko ba zama akwai abinci ba, eh? Na biyu akwai mai tsaro. To tsaron Nijar yanzu ya fi tsaron Najeriya. Ku bincika za ku ga a bakin bodojin nan guraren da suke alaƙa da Nijar, yankunan da suke cikin Najeriya, idan matsala ta taso in suna buƙatar ɗauki, kafin sojojin Najeriya su je, har sojojin Nijar ɗin sun kawo mutanen Najeriya ɗauki. Sannan abu na uku, harkar wutar Nijar standard ce akan ta Najeriya. Domin da na zauna kusan kwana 20 da wani abu, da na dawo na yi wutan kwana 5 har na baro, in ka ga an ɗauke wuta sai dai mitar da kuka sama kuɗin ya ƙare, amma ba ɗauke wuta. Nan fa Najeriya ko Abuja ba ka da tabbas ba ɗauke wuta, amma su can ba ɗauke wuta. Sannan a dukkan inda yake aka ce maka birane ne nasu, kamar irin Kaduna, Kano da ina da ina da ina, za ka samu akwai wadataccen ruwan famfo bai yankewa. To ban san ko menene rayuwar ba, an fahimta ai. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. To daga ƙarshe abin da muke yi na addini, idan na faɗawa mutane suna mamaki, cikin wanda suke ba mu gudunmawa kaso 100, 70 mutanen Nijar ne, sawa'un wanda suke Kamaru ko Libya ko Chadi ko Gabon ko ina ne ina ne, in ka tattara su banda ma na cikin Nijar ɗin, da ka samu wanda suke ba mu gudunmawa mutanen Nijar ne. Suna nan ga su da kuɗi sun tara, amma mu'uzamansu abin da ya kamata su yi Ba shi suke ba, ko mu'uzaman su ba su da lokacin addini. Dan wallahi al'amara da dama da addini yana gaban mu, bai kamata a ce addini yana kuka ba. Hatta kayan sauti wanda za a haɗa a yi wa'azi, idan ka je Nijar za ka samu yadda suke haɗa kayan sauti ya sha bamban da yadda ake haɗa kayan sauti a Najeriya. Ni na je ai muna da sifiku guda biyu yanzu da muke amfani da su, wireless ne. Wanda ya siyo mana sifikun tun daga China ya zo mana da su, ya aiko mana da su har Najeriya. Ɗaya tana cikin nan, ɗaya tana mu'assasan mutumin Nijar ne.
Hayaniyar da ake ta yi ba ma ɗan Najeriya ba ne, ɗan Nijar ne. Ba ma ɗan Najeriya ba ne, ɗan ina? Nijar ɗin nan dai da kuke renawa. Ɗan Nijar ne. Ni ban taɓa haɗuwa da shi ba. Su biyu suka yi wannan ƙoƙari.